الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. A yau muna 17 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin suratu Taha, sura ta 20 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma, mai awi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 125. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 126, faɗin Allah ta'ala, ƙwala kazalika atatka ayatuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Qala kadhalika atatka ayatuna. Allah maɗaukaki ya ce kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fa nasitaha, sai kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, to kamar haka ne kai ma a yau za a yi watsi da kai. Wannan aya ta zo bayan tambayar mutumin da aka tado shi makaho ranar alkiyama. Idan ya je wajen Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi, rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji dan me ka tado ni makaho, wa kad kuntu basira, kuma alhali na kasance ina gani a duniya. Qala, sai Allah ta'ala ya ce mashi, kazalika, kamar yanda kaga an tado ka makaho, to kamar haka ne halinka yake a duniya. Kai ma a duniya ka rayu makaho, baka yarda ba ka ga gaskiya ka yi aiki da ita. To kamar yanda ka zaɓi ka rayu makaho a duniya, kamar haka nan ne a yanzu ma aka tado ka makaho. A tatka ayatuna fanasitaha, ayoyinmu sun zo maka sai ka manta da su. A tatka ayatuna, ayoyinmu sun zo maka. Ayoyi kala biyu ne, akwai ayatun kauniya, akwai ayatun shar'iyya. Akwai ayoyi waɗanda suke cikin samammiyar duniyan nan, wanda dukkaninsu abubuwan lura ne, ayoyi ne na Allah ya ɗora domin ka yi amfani da hankalinka ka gano girman Allah da su. Akwai kuma ayoyi na shari'a, su ne ayoyin ƙur'ani. Kaga in Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil mubin, to wannan ayoyin da ake zance ayoyin shari'a ne ko? Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, waɗannan ana zancen ayat shar'iyya. Su kuma ayatul kauniyya, irin yadda Allah ta'ala ya ce sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Wa ka'ayyin min ayatin.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa min ayatihi al-lailu wan naharu.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Waɗannan su ne ayat kauniyya, ayoyin da Allah ta'ala ya ɗora a cikin halittun shi domin su zamo dalili wanda mutum zai kalla ya gane girman Allah. To waɗannan su ne ake ce ma ayatu kauniya, kamar rana da wata, kamar sama, kamar ƙasa da sauransu, wanda Allah ta'ala ya ce a cikin halittar samai da ƙasai sai ya ce la'ayat, akwai ayoyi. Ka kenan waɗannan dukkaninsu ayoyi ne. Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha.
Aya nawa ce ba ta ƙilguwa wadda ke akwai cikin sammai da wadda ke da akwai cikin ƙasai. Wato mutane suna shuɗewa akan ayoyin Allah amma suna masu kawar da kai. Haka a ƙarshen suratu Fussilat Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari sanurihim ayatina, sai mun nuna ma mutane ayoyin fil afaqi wa fi anfusihim, sai sun ga ayoyinmu a cikin sassanni na duniya. Sannan haka Allah ta'ala sai ya nuna ma mutane ayoyi a cikin kawunansu da kansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su, ya tabbata lalle alqur'ani gaskiya ne. Annahu alhaq a can wurin akwai fassara uku: annahu ad-damir yarji'u ila alqur'an, ay anna alqur'ana haqqun, aw annahu ad-damir yarji'u ila al-islam, anna al-islam haqqun, aw annahu ad-damir yarji'u ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko ma dai wane ne, Allah ta'ala ya ce sai ya nuna ayoyi wanda sai sun tabbatar kowa ya bayyana gare shi cewa gaskiya ne. To amma sai Allah ya faɗi a wani wajen cewa ayoyin nan ba su amfani ga mutanen banza. Wa ma tughnil ayatu.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce ayoyin nan da ake nunawa ba su amfanar komi ga mutanen da ba su imani da Allah. Wanda ayoyi suke amfaninsu su ne masu imani wanda suka yarda da Allah. Amma kafiri sau da yawa zai ga wata aya wadda ya kamata a ce ya gane girman Allah, wadda ya kamata a ce ya zama mai bautar Allah shi ɗaya, amma ina sai dai ya biya shuɗe a kanta, kamar da waccan aya ta ce ya murruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Suna wuce ayoyin suna kallo, amma suna masu kawar da kai game da wannan ayoyin. Don haka anan da Allah ta'ala ya ce kazalika atatka ayatuna, wannan ya shahi dukkanin ayoyin guda biyu. Fanasitaha ay fa ahmaltaha wa taraktaha amdan, kai watsi da su kabbar su da gangan kake aiki da su. Kamar yadda ya gabata mun karanta cewa annisiyanu cikin alqur'ani yakan zo da ma'anar attarka amdan, barin abu da gangan. Kamar yadda Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum.
نسوا الله فنسيهم.
Wala takunu kallazina nasullaha.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Falyawma nansahum.
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا.
Wama kana rabbuka.
وما كان ربك نسيا.
Saboda Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne. To wannan shi ya cilasta kenan annisiyanu anan, tunda a larabci yana da ma'ana biyu, to dole ya zamanto wancan ɗayan ma'anan ne. Don Allah ta'ala ya ce ayoyi na sun zo maka, wato cikin wannan akwai takadiri. Takadiri shine wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma wa nansahu. Za mu tada shi ranar alkiyama yana makahu kuma mu yi watsi da shi cikin azaba. To shi yasa na wurin Allah ta'ala ya ce wannan bawan Allah da aka tado shi da wannan sifai sai ya zo ya samu Allah, don me aka tado ni makahu? Allah sai ya ce kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai ka yi watsi da waɗannan ayoyin, wa a'radta anha, kakkauda masu kai, wa kadhalika al-yawma tunsa wa tuhsharu a'ma. Haka kai ma yau za a yi watsi da kai kuma za a tado ka makahu. Yanda ka ki tsayawa ka ga ayoyin Allah, to haka aka tado ka makahu. Yanda ka yi watsi da ayoyin Allah, to haka za a yi watsi da kai cikin azaba. Wannan ayat ta tabbatar da ka'ida wadda malamai suke faɗi na cewa aljaza'u min jinsil amal, kullum sakamako da kwatankwacin aiki ne. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyi da yawa wanda suke ƙarfafa wannan ƙa'ida cewa Allah yana ma mutum sakamako da irin aikin shi. Hal jaza'ul ihsan.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wa man asa'a.
ومن أساء فعليها.
Wa ma rabbuka.
وما ربك بظلام للعبيد.
Wa jaza'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب المجرمين.
Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum.
إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
وليعفوا وليصفحوا.
وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
فمن اعتدى عليكم.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
الشهر الحرام.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
وكتبنا عليهم فيها.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، وكتبنا عليكم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن اعتدى بعد ذلك
فمن تصدق به.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Abinda wannan ayat ta nuna na cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamako da irin aikin da kake yi ne Allah yake ma, to ayoyin Alkur'ani masu yawa sun nuna irin wannan ma'anai. Sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu da yawa sun yi nuni akan wannan ma'anai. Haka daga cikin ayoyin akwai wannan ayar da Allah ta'ala ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, shin akwai abin da ke sakamakon kyautatawa in banda kyautatawa? Wanda ya kyautata sakamakon shi a kyautata mashi. Yasa ya ce lillazina ahsanul husna, waɗanda suka kyautata wato suna da kyaukyawa. Malamai suka ce alhusna a nan wurin shine aljanna ko? Amma sai aka kira ta da suna alhusna, kyaukyawa, saboda sakamako ne na kyaukyawan aiki. Kenan ita ma kyaukyawa ce za a saka mai. To haka Allah ta'ala ce jaza'u sayyi'atin sayyi'a, sakamakon mummuna mummuna. Faman itada alaikum fa'tadu alai, wanda ya ƙetare iyaka akan ku kuma ku ƙetare iyaka akan shi. An-nafsu bin nafs, wanda ya kashe rai shi ma za a hidda mai ran shi. Wanda ya kwalkwale ma wani ido shi ma za a kwalkwale mai nashi. Wanda ya gabce ma wani hanci shi ma za a gabce mai hanci. Wanda ya zabbace ma wani kunne shi ma za a zabbace mai. Wanda ya wato cire ma wani haure shi ma za a cire mai haure. Haka Allah ta'ala ya ce wato kenan wannan kullum sakamako da irin aikin kan. Ɓarawo sai aka ce a yanke hannun tunda sa ta taɓa taɓa kayan mutane yake ko? Haka Allah ta'ala wato a ayoyi da dama ya tabbatar da wannan ma'anai ta cewa sakamako ana yi ma mutum da irin aikin shi. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda baya tausayi to shi ma ba za a tausaya mai ba. Duk wanda baya jin kan bayan Allah to shi ma Allah ba zai ji kan shi ba. Duk wanda baya gafarta ma bayan Allah to shi ma Allah ba zai gafarta mashi ba. Duk Duk mutumin da ya zamo mai yahe ma mutane in sun mai kurakurai, to shi ma Allah sai ya yahe mashi. Har Allah ta'ala da ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, daga cikin matayanku da ƴaƴanku akwai makiyanku, sai ya ce wa in ta'afu wa tasfahu ko idan kuka yi yahuwa kuka wato kau da kai game da miyagun ayyukansu, to shi ma Allah mai gafara ne mai jin kai, shi ma kenan zai gafarta muku yanda kuka yahe masu. Haka Allah ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu, mutane su yi yahuwa su zama masu sassabci. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son kuma Allah ya gafarta muku? Kenan in kun yahe ma ƴan uwanku, to shi ma Allah sai ya yahe muku. Idan kan rayu a duniya da zuciya irin ta masu yahuwa, duk in amma abu kaji ya shofa ka, wato zuciyanka ta kulu tana ta farfasa, sai ka tuno Allah sai ka yahi, wallahi sai ka samu yahuwa Allah ranar alkiyama. Wannan garanti ne, inda ya zama na ɗabi'anka ne, halinka ne yahi ma mutane, to Allah ta'ala sai ya yahi ma. In kuma kai halinka shine baka yahewa, kai so kake sai ka kwato haƙƙinka, to albishirinka, ran da ka haɗu da Allah sai Allah ya kwato haƙƙi a kanka. Wannan ayoyin Qur'ani da dama sun yi nuni akan wannan ma'anai. Me yasa Allah ta'ala da ya tashi damƙar wato adawa sai ya musu damƙar tsiya, sai ya ce wa idza batashtum batashtum jabbari.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
To kuma haka nan kuke, in za ku yi uquba sai ku yi uquba irin ta masu jiji da kai. To shi yasa kuma Allah ta'ala muku damƙar tsiya. Don haka wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda yake bisa ban ƙasa, wanda yake sama sai ya tausaya muku. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi sai Allah ya suturta shi duniya da lahira. Shi kuma suturta musulmi yana da ma'ana biyu. Yana da ma'anar ka bashi kaya ya sanya, ka suturta shi kenan, ka mai sutura ko? To sai Allah ya suturta ka duniya da lahira. Yana da ma'anar ka ruha mai asiri, ka san wani aibin shi wanda ba kowa ya sani ba, in ka gai zai fallasa, sai ka ruha mai asiri ka ƙyale. To Allah sai ya ruha ma asiri. Za ka yi wata ɓaramɓara ma a nan duniya, kawai Allah ya ruha ma asiri, ba wanda zai gano ka kasha haka mutu. Haka ma a lahira kuma a tashi kana da manyan zunubai wanda in an faɗi ka wato asirin ka ya tonu, ka kunyata, amma Allah ta'ala sai ya gafarta maka waɗannan zunuban, kuma ya sanya kariya tsakaninka da shi, ya ce ma kana tuna ka aikata kaza da kaza ranar kaza da kaza a lokacin kaza da kaza, ya ce eh Allah na aikata. Sai Allah ya ce to ni na suturta ka a duniya, kuma a yau zan gafarta maka. Don haka Allah ta'ala sai ya gafarta maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man saqa musliman ala dhama'in, duk wanda ya shayar da musulmin da yake jin kishirwa, to Allah zai shayar da shi ruwan rahiqul makhtum, wanda suratul mutaffifina ta ambata ko. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya tuhatar da musulmi akan wani tsiraici, to ranar alkiyama Allah zai tuhatar da shi daga cikin tuhahi na aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙe ma wani mutumin da yake cikin tsanani, ka kama mai al'amuran shi suka samu, ya samu sauƙi, to kai ma sai Allah ya sauƙaƙe maka al'amuranka a duniya da lahira. Kenan kullum irin aikin da kake, irin sakamakon da kake samu. Wanda ya ji tsoron Allah cikin lamuran shi gaba ɗaya, to in ya shiga cikin kunci sai Allah ya bashi mahita, saboda ya kiyaye dokokin Allah. Mutumin da ya tsare cin halal, yana kame kan shi game da ya ci haram, to sai Allah ya azurta shi da halal mai daɗi. Mutumin da ya zaɓi ya ci haram, duk inda ya ganta binta da gudun ciya yake sai ya ciyo, to sai Allah ya haramta mai samun arziki na halal mai daɗi. Kullum Allah yana maka sakayya da irin aikinka. Shi yasa in ka ji tsoron Allah ka bar wani abu saboda Allah ka bar shi, to shi kuma Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya musanya ma da wani abu wanda ya shi alheri. Haka akwai wani bawan Allah da ake kiran shi da suna Mubarak. Mubarak wannan yana ƙarƙashin Nuhu ibn Maryam. Nuhu ibn Maryam wannan wato wani attajiri ne wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya. To shi Mubarak yana ƙarƙashin shi a matsayin bawan shi wanda ya mallaka. Yana da hwadamu. Wata rana sai ya tura wannan bawan nashi Mubarak, ya ce ya tahi hwadamun shi ya kula mai da su. Kawai sai ya je ya tsaya can tsawon wasu watanni. Bayan watanni sai shi wannan Nuhu ya zo da abokan shi a cikin hadamun, sun zo sun zauna, sai ya ce mashi ya kawo mashi wasu daga cikin 'ya'yan itace.
Ya ɗebo mashi apple, sannan ya ɗebo mashi inabi. Ya ce, da Allah Mubarak, kaɗan zazzaɓo masu zaƙi masu daɗi. Sai ya je ya kalkatso, ko da ya kalkatso ya kawo ya zube gaban shi. Ko da ya ɗanɗana sai ya ji ba masu daɗi ba ne, masu tsami ne. Sai ce, kai baka iya bambance masu daɗi ba wanda suka nuna da wanda ba su nuna ba, ba su da daɗi. Sai ya ce, ya mai gida, tun da ka turo ni, ai baka mana umarni ba in ci, cewa kai in zo in kula ma da su. To ni ban taɓa ci ba balle in iya bambancewa wane ne mai daɗi ko wane ne marar daɗi. Sai ya aza hannuwan shi bisa kai. Ya ce, kana nihin tun da ka zo tsawon watannin nan baka taɓa cin komi ba cikin hadaman nan? Ya ce, ai ce mana kai in zo in kula, baka ce in ci ba. Ya ce kuma wallahi ba dan jin tsoron ka bai samun ci ba, dan jin tsoron Allah ne. Saboda na lura cikin umarnin da ka bani babu umarnin in ci, kuma sai nake tunanin in na ci Allah zai kama ni, na ci haƙƙin da bai cancanta in ci ba, wannan ne yasa ban ci ba. Sai ya ɗora mamakin wannan wani irin mutum ne mai imani da tsoron Allah, turo ka da mu ka kula da su tsawon watanni baka taɓa cin komi ba. Kai ƙarshe sai ya yi tunanin anya ba yaudara ta ba ne yake so yi, tana yi ba wani ɗan 419 yana son ya ha'ince ni ne ya fito mana tana. Sai ya je ya tambayi makwabta waɗanda suke maƙwabtaka da shi, wai da Allah ba ku taɓa ganin wanda mutum ya sa wani abu ga baki ba? Makwabtan nan suka ce tun da suke ba su taɓa ganin ya sanya wani abu ga bakin shi ba cikin hadaman nan, yana dai ayyuka suna ganin shi. Sai ya tabbatar da lalle da gaske ne. To daga nan sai ya gano wannan bawan nashi mutumin kirki ne. Jim kaɗan wata rana sai ya zo neman shawarar shi, ya ce, Mubarak, ina son ka bani wata shawara, ina son don Allah ka yi nazari ka bani mahita, ɗiya ke gare ni budurwa. To manya-manyan masu kuɗin garin nan da wane da wane da wane duk sun zo neman aurenta. Cikinsu nike son ka zaɓa mana wane ne kake ganin ya dacewa in aura ma ita. Sai Mubarak ya yi dariya, sai ce mai gida, da gidan shi ya ce na'am. Ya ce su Yahudawa in za su aurar da ɗiyansu abu guda suke kallo, kuɗi. Su kuma Nasaru in za su aurar da ɗiyansu abu guda suke kallo, kyawu. Su kuma Larabawa in za su aurar da ɗiyansu abu guda suke kallo, dangantaka da matsayi. Ya ce su kuma musulmi in za su aurar da ɗiyansu abu guda suke kallo, tsoron Allah. Ya ce yanzu cikin wannan kalolin huɗu sai ka ga wani ya dacewa da kai, kawai sai ka zaɓa. Sai ya dariya, sai ya ce wallahi babu abin da ya yi tsoron Allah. Tsoron Allah yana sama ga komi. Ya ce kuma na yi lissahi na ga ban san wani mai tsoron Allah sama gare ka ba, don haka Mubarak wallahi kai za aura mai ta. Ya ce na ‘yanta ka, ka zama ɗa daga yau, kuma na aura ma ɗiyata. To kaga sanadiyyan ya ji tsoron Allah ya kame kanshi, sai zama na yanzu ya mallaki jardin har da ma mai jardin ɗin ko? Jardin ɗin ta zama tashi saboda ya kasa sa guda ɗaya cikin baki saboda tsoron Allah. To irin wannan kissoshin suna da yawa. Akwai da yawa irinsu, har akwai ɓarawan da ya taɓa zuwa sata ko gidan wata bajawara. Saboda ba ta da miji. Ya shiga gidan ya ga abubuwan ɗauka ga sunan wanda kawai ɗauka za kawai, sai imani ya zo mai, ya tuno ya taɓa jin wani malami yana wa'azi ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraj. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mahita. Ya ce kai kawai bari in hita. Ɓarawan nan da ya huta ya tahi ya koma ta katanga. Ita wannan baiwa Allah ashe ta ga durowan shi. Tsoro ne ya kama ta tai kamar tana kwana kawai ya zo ya sungumi da abin da zai sunguma. Saboda in ta halka mata tana yi wa ya mata illa. Sai ta ga mutum ya zo sata kuma ɗab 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 kuma ya koma ta inda ya huto ba tare da ya ɗauki komi ba. Sai ta ɗora mamaki. Shi kuma ko da ya huta sai ya tafi can majalisin malamin nan wanda ya je yana wa'azi ya zauna yana sauraro. Sassahe ita kuma sai ta yi sabko da sassahe ta zo. Malam ai na ga abin mamaki. Barawo ya shigo gidana da idona ina ganin shi, amma kuma ya juya ya koma bai ɗauki ko allura ba. To wallahi malam ba komi ba ne yasa wannan matsala take faruwa dan bani namiji ne, ban kusa daga nan sai ka ɗaura mana aure. Malam ya ce akwai wani mai sa aure, ɓarawo ya ɗaga hannun shi. Aka ɗaura mai aure kawai suka koma gida. Yanzu da wannan matai da kayan gidan sun zama nawa? Sun zama nashi gaba ɗaya, saboda ya ji tsoron Allah bai ɗauka ba ko?
Don haka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala ya ɗauki alƙawalin sai ya bashi mahita, kuma banda mahita ma ya ce wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, kuma ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To kaga waɗannan musallan duka sun tabbata akan waɗannan abin da wannan ayat ta faɗi. Saboda haka Allah yana ma mutum sakamako da irin aikin shi. Don haka sai ka zaɓi irin aikin da za ka yi a duniya domin ka samu sakamakon kwatankwacin shi a lahira. Idan aikinka a duniya shine yin watsi da ayoyin Allah, yin watsi da alƙur'anin Allah, yin watsi da addinin Allah, yin ko in kula da shi, wallahi sai Allah ya ma irin wannan sakayya a lahira. Za a yi watsi da ka, ka sanya ka cikin azaba, za a maka mu'amala irin ta wanda aka yi watsi da shi. Kawai sakamakon kai ma ka yi watsi da ayoyin Allah. Jina abin da Allah yake faɗa mashi, wannan makahon da yake tambaya me yasa aka tado shi makaho, kuma me yasa za a yi watsi da shi, sai Allah ta'ala ya ce dalili shine domin kai a duniya kai ma ka yi ma ayoyin Allah da addinin Allah mu'amala irin ta makahi. Ka gani kai kamar baka gani ba, ka ji kai kamar baka ji ba. To don haka a yau kai ma za a maka irin wannan mu'amala. Shi yasa tun tasawa daga kabari ma zai taso ba ido, tun daga nan ya san sauran. To kuma aka shigar da shi cikin wuta, sai a yi watsi da shi irin yadda ya watsi da addini. Shi addini bai dame shi ba ko? Da kasa akwai mutanen da su musulmi ne amma addini bai dame su ba. Musulmi ne amma haraka addini wannan shi yake addini ba sai an damu kai ba. Wani ma shi yake a addini shi ɗan kaɗan ake yi, in kan matsa to ba ka da shakat a rayuwanka. Dole dai ka yi addini na bariki kawai, ɗan tsaf. An ta da sallah in ka ga dama ka zo da tafin ka kashin huɗa ka yi, ana sallamewa ka tashi ka tahiyanka. Ba ka mu'amala komi ta addini, kawai sai sallah kake tsarewa. To shine kai abin da wato abin da zaka ɗauka addini ko? To idan ka ɗauki addini cewa abu ne wanda ba sai an takura maka ba, ɗan kaɗan ma aka yi ya isa. To kama kenan wajen baka sakamako ba sai an takura ba. Ɗan kaɗan aka baka ya isa. To wannan auren da aka yi na wannan Mubarak ɗin, wannan auren kun san sakamakon da ya ba da. Wannan auren ƙalƙashin shi ne aka haiho wani shahararre a duniya wanda ana zancen musulunci ba amincewa da shi, shine Ibnul Mubarak, Shaykhul Islam, wanda yana cikin Shuyukhul Islam. Ibnul Mubarak wannan da ake cewa dan wannan Mubarak ɗin ne. Saboda haka wato duk mutumin da ya zamanto a rayuwan shi yana da tsanani da kuma tsananta ma mutane, to ana ji mai tsoron ya haɗu da tsanani ranar alkiyama. Ba ɗabi'a ƙwarai ba ce ka zama kai mai tsanani ne. Sannan kuma ba ɗabi'a ƙwarai ba ce kuma ka yi sakaci wurin da ya kamata a yi tsananin. Ka san in mutum ya karanta Ƙur'ani sai ya ga Alƙur'ani salon shi wani wuri tsanani wani wuri sauƙi ko? To ana karantar da kai ne cewa haka rayuwa take. Akwai ɓangare, akwai lungunan da nan wurin sai an yi tsanani, ana buƙatar tsananin nan. To in ka yi sauƙi inda ya kamata a yi tsanani nan ka yi aikin banza, baka kyauta ba. In kuma ka yi sauƙi, in ka yi sauƙi inda ya kamata ya tsanani ba daidai kai ba, haka ma in ka yi tsanani wurin sauƙi. Kenan komi so ake ka ɗora shi wajen shi, lokacin nan ne kaɗai kai daidai. Saboda haka mutum amma ya zamanto mahirin jayar rayuwarka, kai in dai akwai damar sauƙaƙawa to za ka sauƙaƙa a rayuwarka. Matuƙar akwai damar sauƙi to za ka sauƙaƙa. To in ya zama na sauƙin nan shine ɗabi'anka, to ana kyautata ma tsammanin za ka tar da sauƙi a wajen Allah. Wani mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum ya ce husiba rajulun mimman kana qablakum. An yi ma wani mutum hisabi daga cikin waɗanda suka rayu gabaninku. Sai aka same shi wato ayyukan shi ba su cika ba. Sai Allah ya ce mashi, ya kai bawa na, na baka dukiya a duniya, mi ka aikata? Sai ya ce, Allah, ni bawanka ne mai rauni, ka kowa sani. Ba abin da na aikata illa kawai ɗan aikin da nake shine ina sauƙaƙa ma mutane. Kuma in na ba da bashi na ga mutum yana cikin tsanani, ina yahi mai in ce wato yara na su kau da kai daga gare shi. Sai Allah ta'ala ya ce, to ni na hika cancanta da wannan ɗabi'a, don haka ku kau da kai daga wannan bawan nawa. Shi kenan Allah ya kau da kai daga laifukan shi, aka kai shi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma wannan hadisi yana tabbatar da Allah yana maka sakayya da irin halinka ko? In ka zo alkiyama ya zama cikin ɗabi'unka akwai tausayi, kai mutum ne mai tausayi, kana tausayin bayan Allah.
To insha Allah sai ka tar da tausayin wanda ya kowa tausayi. Ya zama kai cikin ɗabi'unka akwai sauƙi, ko kasuwanci kake ka hisan sauƙi, ba ka san tsananta ma mutane. Cikin komi naka kana son sauƙi, to insha Allah sai ka tar da sauƙi. Kuma tun a nan duniya sai Allah ya nuna ma shi ya hika sauƙi, zai sauƙaƙe ma al'amuranka a duniya, sannan kuma a lahira ka tar da sauƙi mahi girma. To a taƙaice dai wannan aya kenan ta nuna mamu wannan karatun wa kadhalika al-yawma tunsa. Sai Allah ya ce wa kadhalika najzi.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Na'am.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wa kadhalika najzi man asrafa. Allah ta'ala ya ce kuma kamar haka ne muke saka ma wanda yayi taɓargaza. Walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani ba da ayoyin ubangijin shi. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kuma tabbas azabar lahira ta hi tsanani kuma ta hi wanzuwa. Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, kamar yanda muka saka ma mutumin da ya kau da kai daga ayoyin Allah aka tada shi makahu, kamar yanda muka saka ma mutumin da ya yi watsi da ayoyin Allah aka yi watsi da shi cikin azaba, to kamar haka nan ne muke saka mu duk mutumin da ya taɓar gaza. Kenan ba sai waɗancan kaɗai ba, duk mutumin da ya taɓar gaza a rayuwar shi. Al-israf shine wato ɓanna, mutumin da ya ɓanna, ya yi ta'addanci, ya aikata abubuwa na saɓon Allah, ya ɗora wuce iyaka wadda Allah ta'ala ya shata mashi. To wannan kamar yadda Allah ya ce wa annal musrifina
وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ai su maɓannata Allah ta'ala ya ce su ne ma'abutan wuta. Kenan wannan shine sakayyansu. Amma akwai waɗanda Allah ta'ala ya ce zai yahe wa cikin maɓannata, su wane ne? Maɓannatan da suka tuba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah yake faɗa ma bayan shi masu ɓanna, masu aikata aika-aika, cewa kar su yanke tsammani daga rahamar Allah. Matuƙar dai akwai sauran lumfashi gare ka, to in ka tuba Allah zai gafarta maka. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya kaf. Ya yahi ma gaba ɗaya ko zunubanka sun cika maraɗi. In ka tuba sai Allah ta'ala ya yahi maka. Domin shi Allah dama al-ghafurur rahim ne, mai gafara ne mai jin kai, sifan shi ne. Mai idan al-ghafur siga mubalaga ne, ko sau nawa ka tuba to shi kuma ba zai gaji da yahi maka ba. Yana yahi zunubai gaba ɗaya da girman su. Saboda kenan kaga ko da mutum yayi taɓargaza, yayi aika aika, ya tabka ɓanna, in dai har ya tuba to Allah zai yahi mai. Amma idan ya mutu akan haka to wa annal musrifina hum ashabun nar. Kaga wasu can cikin suratu Ali Imran da ya zama cikin addu'ansu suna cewa rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك.
Allah ta'ala ya ce wato cikin addu'ansu suna cewa ya Ubangijin muka gafarta mamu zunubanmu kuma ka gafarta mamu israfana fi amrina, wato sakacin da muke ko taɓargazar da muke ko ɓannar da muke cikin al'amuranmu, wa thabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadiganmu a wajen yaƙi, wansurna 'alal qaumil kafirina, kuma ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Allah ta'ala ya ce min
آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Rezon ya hau kenan. Don haka sai wato sai zamana Allah ta'ala ƙarshe ya ba su sakamako ko? Haka sai Allah ya ba su sakamakon duniya, ya ba su sakamakon lahira. To don haka wato a nan Allah ta'ala ya ce wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi. Kamar haka ne muke saka ma duk mutumin da ya tabka banna bai imani ba da ayoyin ubangijin shi. Wal azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ta'ala ya ce kuma azabar lahira ta hi tsanani kuma ta hi wanzuwa. Saboda ita azabar lahira Ba ta yankewa, abqa kenan domin dindindin ne ba ta yankewa. Ce sa ta aya Allah ya ce wal azabul akhirati akhza.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Ya ce wal azabul akhirati akbar kuma.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ya ce wal azabul akhirati ashaq.
ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من ناصرين.
To, don haka dukkanin waɗannan ayoyin sun tabbatar da cewa kenan azabar Allah mai tsanani ce. To sai Allah ta'ala ya ce afalam ya hadi lahum.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ta'ala ya ce afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim. Shin bai bayyana ba a gare su nawa ne muka hallakar na daga alƙarnoni gabaninsu waɗanda suke tahiya a cikin gidajensu? Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga ma'abuta hankula. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. In ba dan wata kalma da ta riga ta gabata daga Ubangijinka ba da kuma lokaci wanda aka ambata, da sabkar masu azaba ya zama cilas. Fasbir alama ya quluna, kai haƙuri a bisa abin da suke faɗi. Wasabbih bihamdi rabbika, kuma kai tasbihi haɗe da godiya ga Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, gabanin bullawar rana, wa qabla ghurubiha, kuma gabanin faduwarta. Wa min ana illayli, kuma daga cikin wasu lokuta na dare, fasabbih, kayi ma Allah tasbihi, wa atrafan nahari, da kuma wasu yankuna na yini, la'allaka tarda, domin tsammanin ko za ka yarda da sakamakon da Allah zai baka akan waɗannan ayyuka. Yana wannan aya ta 128 akan ta za mu tashi idan Allah ya kai mu Ramadana na gaba insha Allah ta'ala. Idan kuma a nan za a tsayawa insha Allah ta'ala. Kan wannan ayar ta 128 za mu tashi idan Allah ya nuna mamu Ramadana na gaba insha Allah, idan muna da rai insha Allah ta'ala. In kuma ba mu da rai, to wanda ya zo sai ya dasa daga nan.
Wannan ke cewa assalamu alaikum malam, aka ce idan mutum ya ciyar da mai azumi za a ba shi lada kamar ta mai azumi, to wai har da azumin nafila?
Eh, hadda azumin nafila insha Allah.
Menene hukuncin wanda ya sadaka kuma ya karɓe sadaka?
Wanda
Ya yi sadaka sai ya karɓe sadaka.
Wanda ya yi sadaka sai ya karɓe sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutumin da yake sadaka sannan ya zo ya amshe kayan shi, to kamar kare ne ya yi amai kuma ya dawo ya lashe kayan shi. Haka manzon Allah ya faɗi. Farkon hadisin manzon Allah ya ce laisa lana mathalus sau. Ba mu muke da mummunan misali ba, mu musulmi ba mu da mummunan misali. Su wake da mummunan misali? Lilladina la yu'minuna bil akhirati mathalus sau. Wanda ba su yi imani da lahira ba su ne suke da mummunan misali. Shi yasa duk inda kaga Alkur'ani ko hadisi sun misalta wani abu da mummunan misali, to yana cikin salo na a tsoratar da kai, a nuna maka wannan abin bai dace da kai ba kai musulmi. Yasa aka ce kamar masalul himari ya hamilu asfara. Za a nuna ma wannan ɗabi'a ba ta dace da kai ba ko? To haka duk mummunan misali wanda za a bugawa, manzon Allah ya ce ba mu muke da mummunan misali ba. Kafirai su suke da mummunan misali. Sai da manzon Allah ya wannan shinhuɗin, sannan sai ya ce wanda ke dawowa akan sadakan shi kamar kare ne Ya yi amai kuma ya dawo ya lashe aman shi. Wannan kuma martani ne akan malaman mazhabar Hanafiya, wanda su suka ce a ya ai ba matsala ba ne kare ya amai ya dawo ya lashe kayan shi. Don haka kenan in kai sadaka ba matsala ba ne ka zo ka amsha kayanka. Su haka suka fahimta cikin hadisi. To kaga wannan kenan wannan jumudi ne da kuma rashin fiqh, domin bai yiwa manzo Allah sallallahu ya buɗe magana ce da cewa laisa lana masalus sau, dan ya tsoratar da kuma ya nisantar, sannan daga baya ya ce mai yin sadaka ya dawo cikin sadakan shi kamar kare ne ya yi amai ya dawo ya lashe. Sannan wani sai shi fahimta shi ta bashi cewa waya ai ya halatta in kare ya amai ya dawo ya lashe, kenan ya halatta in kai sadaka ka dawo ka amshi. A tsoratarwa ne da kuma nuna munin ɗabi'a, ba daidai ba ne ba, ba ɗabi'a ƙwarai bace. Wanda kawai ya halatta in yi sadaka ya dawo ya amshe, uba in ya maɗan shi sadaka, shi wannan ya halatta ya dawo ya amshe kuma babu wata matsala. Kenan mahaihi a dunkule, kar uwa ta ji ba a sada ita ba ko? Kenan mahaihi idan ya yi maɗan shi sadaka sai ya dawo ya amshi, to shi wannan babu matsala, saboda hadisin Nu'man yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ba ɗan shi kyauta, sai mammashi ta ce ni ba zan yarda ba sai ka ji ka nemo wato shaida wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo wajen manzo Allah ya ce ya ma'aikin Allah, wannan ɗana ne, na mashi kyauta. Sai manzo Allah ya ce in tambaye ka, kana da wani ɗaban da shi? Ya ce ina da. Sai ya ce sauran ɗiyan naka ma duka ka masu irin wannan kyautar? Sai ya ce a'a, shi kaɗai dai ne nama. Sai manzo Allah ya ce to me yasa zaka zo ka sanya ni shaidu akan zalunci? A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce su sauran ɗiyan naka kana son su dora ma biyayya kamar yadda shi yake maka? Yace eh. Yace to kamata ya kakka hihita wani kenan cikin su a wajen kyauta. Sai nuna bai dace ba uba ya ma wani ɗa kyauta, ya ware wani ɗa ya mai kyauta cikin ɗiyan shi ƙyale sauran ɗiyan. Wannan kuskure ne. Sai dole sai dai ya musu tare gaba ɗaya. Amma in ya riga ya ma guda, to ya halatta ya dawo ya amshe ta. Ko da Nu'man ya koma sai ya amsha wannan kyautar. Sai malamai suka yi babi, suka ce babi na uba ya yi ma ɗan shi kyauta ya dawo ya amsha kayan shi, ya halatta. Na'am.
Mace idan aka yi koko mata ta ce idan aka yi assalatu suna iya su yi sallah ko sai sun ji an tada iƙama?
To, da zaran alfijir ya bullo lokacin sallah asuba yayi. Don haka mace a cikin gida idan ta ji an yi as-salatu, tunda muna as-salatu muka ga duka da an yi lokacin bullowa alfijir ne ko? Eh, a nan dai Maraɗi mafi yawanci haka nan. In an samu ma mai saba to ƴan ƙwarori. To, a kenan in kin ji an yi as-salatu kina nan Maraɗi kawai kina iya yin sallarki, domin deja lokaci ya riga ya shigo na asuba. Ba dole sai an tada sallah ba cikin masallatai yana.
Suna neman bara ga ɗan uwansu da ke rashin lafiya, yana fama da ciwon.
To Allah ta'ala ya ba su lahiya, shikenan ko? To insha Allah yan uwa, kamar yadda na yi sanarwa cewa wannan shine ƙarshen darasinmu na cikin watan azumi. Sakamakon kenan gobe Asabar ce, kenan ba nan muke karatu ba, malam za su yi karatu nan ko? Da kuma banda gobe ya yi yawa in aka kai banda gobe, domin deja wasu tun gobe suke fara tahajjudinsu. To kaga kuma Alaramma duk lokutan ne suke muraja'a a ciki na Qur'ani ko? Saboda haka dai a taƙaice min shawara da Malam Tahiru kan cewa za a tsaye da karatun a yau. To da malam ya ba da shawaran cewa a bar shi har Lahadi saboda wasu dalilai, amma kuma ƙarshe saboda wasu dalilai kuma ba zai baro ba zuwa Lahadi. Don haka insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen darasinmu na Ramadan. Insha Allah muna fata Allah ta'ala ya karɓa mun baki ɗaya. Dukkanin 'yan uwa waɗanda suka yi ba da gudunmuwa a wajen tafiyar da wannan karatun, muna roƙon Allah ta'ala.
Gaba ɗaya ko gobe malam yana yi?
A gobe malam yana yi. Akwai kenan namu ne, ni wanda nake yi ne na tsaida. Malam Tahir insha Allah ta'ala gobe za su yi karatu. Insha Allah. Amma wannan mu wanda muke yi da ni da Alaramma, to wannan ne kenan mun tsaya bisa kan aya ta 128 ko har da ci aram. Saboda in shekara take kai da tambaya ina aka tsaya. Insha Allah. Kuma Allah ya sa ba ka nan wurin, ka yi tahi Makka, kaga kenan sai in tambayi Al-Mustafa na wuri, shi yana nan wuri. Ko shi ma umara zai ci. Na. Da haka insha Allah ta'ala kenan dukkanin 'yan uwa waɗanda suka kama a wajen tafiyar da wannan karatu, Muna roƙon Allah ta'ala ya kama musu cikin al'amuransu, ya kama musu cikin rayuwarsu. Waɗanda suka kama su ma wajen halartarwa su saurara, muna roƙon Allah ta'ala kamar yadda suka girmama Alƙur'ani, Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarsu albarka. ‘Yan agaji da suka yi ta fafatuka wajen su zo da wuri, su shirya waje, su gyara komi da komi, muna roƙon Allah ta'ala ya agaza musu cikin rayuwarsu, ya agaza musu cikin al'amuransu baki ɗaya. Dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa, da wanda suke shayi suke kawowa, da wanda wato suke gyara kayan sauti da kayan shinhuɗa, da ma waɗanda suke halartarwa, da ma wanda ya taɓa halartarwa ko da sau guda ne, da kuma wato wanda yake ɗauka ko mai kamera ka amince da shi shi ma. To duka muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mun yi asa'a, Allah ya hana mu yin asara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa hakan ya zama sanadiyyar samun gafarar zunubanmu da kuma samun kusanci a wajen Allah. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ta maimaita mana Ramadanoni masu yawa, ya sa dukkanin Ramadanonin da muke gani muna shiga cikin waɗanda suka samu dace a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wato seta rayuwarmu, ya ƙara ɗora mu akan tafarkin da ya yarda da shi. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin ayyukan da za su kusantar da mu zuwa ga rahamar Allah da samun aljanna, Allah ya tilasta mu aikata su ko da zukatanmu ba su so. Dukkanin maganganu wanda za su wato sama mamu kusancin Allah da samun gafaran shi da rahaman shi, Allah ta'ala ya tilasta mu faɗin su ko da ba mu so. Dukkanin ayyukan da suke wato kusantar da mutum zuwa ga azaba, muna roƙon Allah ya mamu tsari game da su. Dukkanin maganganun da suke janyo hushin Allah da azabar Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu, ya tsare mu a cikin rayuwar baki ɗaya game da aikata su. Muna roƙon Allah ya gafarta mamu, ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta ma malummanmu, ya gafarta ma dukkanin musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya saukar da rahama da alkhairi da albarka a cikin jihar mu ta Maradi da cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi. Musulmin da suke cikin yanayi, Allah ta'ala ya fitar da su. Waɗanda suke fama da yakace-yakace, Allah ta'ala ya kama musu, ya ba su sa'a, Allah ta'ala ya ba su nasara akan maƙiyansu. Muna roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya ƙasƙantar da shirka da kafirci da kuma kafirai. Allah ta'ala ya ɗaga tutar musulunci sama a faɗin duniya baki ɗaya, ya ƙasƙantar da tutar kafirci. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya taimaki al'umman musulmi masu rauni wanda suke cikin wani yanayi ko na rashin lahiya ko na rauni ko na buƙatar agaji da taimako. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ka agaza musu, ka taimaka musu, ka tallafa musu, ka dafa musu, ka kama musu. Allah ta'ala ka ba su mahita. Ya Allah, dukkanin waɗanda suke cikin rauni da ciwo, Allah ta'ala ka warkar da su. Waɗanda kuma suke cikin tsanani, Allah ta'ala ka hudda su daga cikin tsanani. Waɗanda suke cikin wani kunci, Allah ta'ala ka hudda su daga cikin kunci. Waɗanda suke buƙatar taimako, Allah ta'ala ka kawo musu taimako da agaji. Waɗanda suka mutu, Allah ta'ala ka karɓe su a matsayin shahidai, ka gafarta musu kurakuransu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka gafarta ma dukkanin mamata na musulmi, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Allah ka yi rahama a kabarinsu, Allah ya gafarta masu. Akwai wasu ‘yan uwa waɗanda ake wannan karatun da su na tafsiri a kowane azumi, amma yanzu suna ƙasa. Ya Allah, ka kai rahama a cikin kabarburansu, kuma ka ba su lada tamkar waɗanda suka halarto. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi kyaukyawan cikawa ranar za ka karɓi rayukan mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da samun kyaukyawar cikawa. Allah ta'ala ka azurta mu da rayuwa mai kyau, kuma Allah ta'ala ka sa a lahira ma mu dace da samun kyaukyawa. Allah ta'ala ka sa babu ɗan wuta a cikin mu baki ɗaya. Idan kuma akwai, Allah ka shahe ka goge da rahamarka da tausayinka. Muna roƙonka dukkanin alkhairin da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa roƙonka da bayanka nagari. Muna neman tsarin ka game da duk wani sharri da duk wata matsala wadda annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa neman tsarin ka game da ita da ma bayanka nagari. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin alkhairi wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba. Muna neman tsarin ka game da dukkanin sharri wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا تقبل منا تلاوة القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الخطأ والنسيان.
أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا مولانا لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، يا رحيم يا رحمن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم البسنا بخلعة القرآن، اللهم أكرمنا بكرامة القرآن، اللهم هدنا بهداية القرآن، اللهم أعنا بعناية القرآن. اللهم اجعلنا ممن قرأ القرآن فقادهم إلى رضوانك والجنة، ولا تجعلنا ممن قرأ القرآن فزج في قفاه إلى النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والشكر على العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.